Hada-hada a wannan gidan nawa za ku ci dariya da kuma a nishaɗantar da ku sosai da sosai, amma za ku ji daga bakin yaran nawa.
A gidan hada-hada. Hada-hada. Hada-hada.
Salamu alaikum.
A gidan hada-hada a nan ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Eh. Yarinya mai kyau.
Kai fa ka ji matsalar ka. Ko ina ya ka dinga bada mutane dan Allah.
Wannan suwaye kuma?
Kin gani wannan dai mai rabe ne, kwarto ne na mata. Shi kuma wancan gurgu ne, yana sai da fiye wata a junction, muna bara mana sai da fiye wata.
Assalamu alaikum masu kallon mu, ga jarumin mu, saƙonni da kuke tutturowa, sako gaba ɗaya yana zuwa gare shi. Ya ce to bari a bidiyo a sanarwa da masu kallo da saurare yana tare da ku, sannan duk fatan alkhairin da aka yi masa yana ji kuma yana jin daɗi, amma aka ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyanmu masu kallon wannan tasha tamu ta DZ Hausa TV. Ina godiya 100% wacce ba ta misaltu ba, saboda ina jin saƙonninku kuma ina gani. Gaskiya na gode sosai da sosai saboda ina ganin saƙonnin da kuke turo min, addu'a da kuke yi wa mahaifina, sannan kuma ni ma ake yi min. To ina nan tare da ku in Allah ya yarda, kuma ina tare da ku, ina muku fatan alkhairi. Na gode sosai da sosai. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To yanzu Hannafi, saƙonnin da kaga ana tura maka, ya ka ji a ranka da ka gani wannan ya ce yana ma fatan alkhairi, wannan ya ce kuna kama da marigayi, wannan ya ce muryar ku iri ɗaya da marigayi, wannan ya ce kowa dai da abin da suke cewa, musamman garin Saudiyya da Nijar da ƙasa tamu Najeriya da Ghana da Ethiopia da London da America, duk sun turo saƙonni sosai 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 a kanka. To yanzu me za ka ce da saƙonnin da ka ce kana musu fatan alkhairi, amma ya ka ji a ranka yayin da aka tuturo waɗannan saƙonnin kake karanta, wani farin ciki ka ji a ranka?
Gaskiya farin cikin da na ji gaskiya ba zai misaltu ba, saboda na ji daɗi ne yadda ba zan iya misalta shi a zuciyata ba. Daɗin da na ji shine na ga saƙon an yi wa mahaifina addu'a, ni kuma in dai za a ga abu nawa to sai an ce Ubangiji Allah ya ji ƙan mahaifinka. To ni kuma wannan abu yana faranta min rai sosai da sosai, kuma in ga an yi min fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya bada sa'a da nasara. To wannan abun ba ƙaramin faranta min rai yake ba, kuma Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya shige mana gaba akan al'amuran. Na gode, na gode sosai da sosai. Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar dai yadda kuka sani, ba ɓoyayye bane ni ba, kun san ni. To ga mu dai a location ɗin hada-hada, don haka kar ka bari a baka labari, ka je ka nemi wannan gida hada-hada ka sha kallo. Saboda haka ina kira ga mutanen nan, in ka kalli wannan aiki ka danna subscribe, zan nan ka danna ƙararrawa. Saboda zarar mun ɗora za ka dinga gani. In ba haka ba, in ka bari aka baka labari. Sannan ɗora wannan aiki namu gidan hada-hada TV, a nan za mu dinga ɗora. Saboda haka ku jirayi wannan shiri namu.
Ga Maryam. Maryam, me zaki ce da wannan aikin?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jama'a. Ya kuke? Da fatan kuna lafiya. Ku tsumayi wannan shiri Gidan Hada-Hada. Yana nan za a ɗora shi a YouTube channel.
Mai suna Gidan TV.
Mai suna Gidan Hada-Hada TV.
Sannan duk Allah duk Annabi.
Ku danna subscribe.
Sannan a danna ƙararrawa.
Ƙararrawar sanarwa kilin kilin kilin.
Ya ce
Ku danna mana subscribe.
Gidan Hada-Hada TV.
Gidan Hada-Hada TV.
A yi subscribe.
Ku danna mana ƙararrawa.
Matanmu ne muna ciki, don Allah shiga ga mu. A kan da soyayya da muka yi
Dala ku shiga mana. Eh.
Alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, wannan shahararren fim mai suna Gidan Hada-Hada. To Gidan Hada-Hada an zuba jarumai a cikinsa, kuma akwai wani haɗin gambiza da akwai ɗa, akwai ƴa, sannan akwai uwa a cikin wannan fim ɗin mai suna Gidan Hada-Hada. To yanzu masu kallon mu, ku ne za ku tantance ya abin yake ko ku a'a, wa'inda muke tare da su jaruman namu su ne za su ba da wannan amsar da kansu. Ya abin yake, ku zaɓa da kanku.
Ke ki fara magana.
A fara dai ga in ke za ki ce ka ganta. In kai ni ne. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar dai yadda kuka sani, wannan shiri namu mai suna Gidan Hada-Hada, ga ni ɗan gidan Rabilu Musa Ibro. Ga kuma wannan yarinya ƙanwata 'yar gidan 'yar auta kenan.
Na gidan dan auta.
Eh, a 'yar auta, ɗan auta ai namiji ne.
Ok, haka ne.
Eh, 'yar auta da tare da ita muke wannan shirin.
Nan ga wani ɗan bayarabiyar, ga 'yar uwarsa na shigo.
Salamu alaikum.
Nan ya samu. Nan sai ka zo nan nan nan.
Ya kusa da jinsi.
Nan ne sai ka zo.
Kar ki zage mu.
A'a, ni na isa.
Kar ki zage mu fa.
Na isa.
To yanzu Maryam Intete, me zaki ce da wannan ɗan bidiyon da aka yi?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, ni dai abin da zan ce game da wannan bidiyo, in ce ku je ku kalli Gidan Hada-Hada da ni da ƙanina da kuma mahaifiyata. Ku je ku kalli Gidan Hada-Hada.
Zance ya ƙare. Eh.
Yawwa. A nan za ku tantance komai.
Akwai barkwanci.
Yawwa.
A'a, barkwanci.
Akwai ilimansi. Akwai nisadansi.
Me haka?
Akwai shanawa a ciki.
Ke kama masa.
Akwai sanawa.
Akwai
Akwai barkwanci kamar yadda mai gida namu ya faɗa.
Za ku ga love, akwai love tsakanin love ba irin na Hausawa ba.
Akwai love, akwai soyayya mai daɗi ba irin na Hausawa wanda za ku ba.
Za ku ga sabon labari.
Za ki ji sabon labari.
Sabon lamari.
Da ni da mai gidansu ne wannan mai gida mai gidan.
Wannan ìyàwó ne, ìyàwó.
Iya, Okomi, okomi.
To jama'a, dai abin da za mu ce Ku je ku kalli gidan me ma?
Wake ina ruwan su ne?
Hada-hada.
To, a nan za ku ga komai kat, mun gode.
Hada hada.
Gidan hada-hada.
Gidan
Gidan hada hada.
Gidan hada-hada dai ko?
Gidan hada-hada.
Hada hada.
Kar ku mana shirme mana. Ƴaƴan Inyamurai, ƴaƴan Yarbawa.
To dan iya, dan iya.
Ki rabi da si da Allah.
Mun ji dan iya, ke kuma kinya ne da
Ki rabi da si mana komai kinya, komai kinya.
Kar ka gaya mun ba daɗi.
To mun gode sosai jarumanmu. Allah ya ƙara basira da ɗaukaka.
Amin.